Cikin Hausa Fulani mutane ne masu kima, masu daraja, masu martaba, amma yau saboda tsabaragen sanin rashin kyautata me ake rufi da shi, mun zubar da shi, mun kama Yahudu da Nasara. Yau ba abun kunya ba ne a ce mata ba Fulatana, a ce mata Bahaushiya musulma da aurenta, a kama ta a hotel ana zina da ita. Ashe baki bautata wa Allah kaman kina ganin sa ba. Idan ba kya ganin sa, to shi yana ganin ki. Muna ganewa? Ƴaƴanki da aka baki amana, kin kyautata wurin riƙon su? Yau ƴaƴanmu da aka bamu riƙon amana, ƴaƴan nan yau da aka bamu riƙon amana, su da yau suke Boko Haram, bandit, suke kidnapping. Ni Juwairiya na isan ce ba ƴaƴanmu bane? Ke kin isa ki ce ba ƴaƴanki bane? Idan aka tashi me za a ce? Yaran musulmai. Haka ake faɗa? Ashe ya shafe ki, ya shafe ni. Me kika yi a ɓoye, a fili don ki gyara wannan? Akwai abin da kika yi don ki gyara wannan? Muna ganewa? Akwai abin da kika yi a fili ko a ɓoye don ki gyara wannan tashin hankalin? Akwai? Sallah, idan an ce miki ga suturan da ya kamata ki yi sallah, ba za ki yi shi ba, sai ki ce wa'annan su ne malaman tsanani. A'a, kafan ki sutura bai kai ba, ki ce malaman tsanani. Ruku'un ki bai yi ba, ki ce malaman tsanani. Ƙira'a ba ki iya ba, ki ce malaman tsanani. Karatun Qur'ani ki yi kuskure, ki ce malamin tsanani. Muna gane wannan? Muna gane wannan? To abin da nake so mu sani cewa yau ku riga kun cinye lokacin ku da tashi ko? Cikin abin da ya kamata mu duba wajen kyautatawan shine nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora mana. An yi magana akan maza. Kulli yaumin mace da ake cewa ilimin ya mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗan namiji ilimin sa ne shi kaɗai. Da Allah ya ce litaskunu ilaiha, ya a samu nutsuwa da wannan matar. Wane irin mata ne ya kamata a samu nutsuwa da ita, kuma wace ce ita? Abin da ya kamata ki tambayi kanki ne, kuma yana daga cikin babin kyautata a rayuwar. Yana daga cikin babin kyautatawa a rayuwa. Muna ganewa? Cikin babin kyautatawa a rayuwa, abin da ya kamata ki sani shine ki tambaye kanki ayyukanki da kike yi yau, idan an ce ki wa kanki hisabi, kina gani kamar za ki tsira da wayannan ayyuka? A'a, ki tambaye kanki. Ki je gida ke da kanki ki tambaye kanki ayyukan da kike yi a matsayinki na ya mace, idan an ce yau wannan ayyuka ne za su kai ki aljanna, kina ganin za su kai ki aljanna? Kina ganin za su kai ki? Muna gane wannan? Now, a gurguje, abinda kawai zan ɗauka shine zan ɗauki kyautata. Da fatan ne mun gane me ake nufi da kyautatawa. Mun gane kyautatawa da dan kyautatawa ilimi ne mai girma, darasi ne mai girma, amma saboda aihuwa zan ɗauki na tarbiyyar yara. Muna ganewa? Saboda aihuwan Musaddiq da Abubakar, Abubakar Musaddiq ko, zan ɗauki kyautatawa akan tarbiyyar 'ya'yanmu kawai zan ɗauka, domin ita ma Allah ya ɗora mata abinda za a yi wa yaron nan a ga menene mafita a ciki. Wannan shine. Ba hakan na so darasin ya kasance ba, amma an rikita mu ƙwaƙwalwa gaskiya. Kwakwalwa na ya rikice, an rikita mu ƙwaƙwalwa, dan ni bana darasi haka gaskiya. Duk wanda ya sani zai gaya muku bana irin wannan darasin. Darasi a ta surutu kamar yara ƙanana masu shan nono, bana irin wannan darasin ne. Yana daga cikin tarbiyya na musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mana. Yana daga cikin kyautatawa rayuwa wanda zaki tsaya a gaban Allah, uba ya tsaya a gaban Allah a tambaye shi game da wannan kyautatawa. Na farko shine samar wa 'ya'ya iyaye na gari, uba na gari da uwa na gari. Idan Allah subhanahu wataala ya taimaki uwa ta samar ma 'ya'yanta uba na gari, ya taimaki uba ya samar ma 'ya'yansa uwa ta gari, to ya sauke kusan 70% na aikin da yake gidansa. Wane ne uba na gari? Wane ne uwa na gari? Uba na gari ba a samu shi yasa cikin karantar wanda muke wa yaya, idan yarinya an kawo ta gabanki za ta yi aure, tambaya ta farko da ake mata, wanda majority 'ya'yanmu yaran Hausawa, Hausa Fulani, suna ɓata faɗi jarabawa ba su sani ba. Dalili kuwa shine irin uwar ne a gida. Uwar ta ma irin wannan uwar ce. Wata irin uwa?
Uwa ce wanda idan aka zo aka ɗauka, ba za ki gaya wa ‘yarki me ake nufi da aure ba, me aljanna, me wuta, ba ki gaya mata ba. Ba ki taɓa zama kin gaya wa ‘yarki cewa yau hidima akwai ci gaba a ciki ba, rayuwar gaba ta fi ba yawa. So a tunaninki shine ci gaba a gidan auratayya shine a samo mai kuɗi, mai motoci, a samo wanda zai riƙa baka kuɗi, walau na halal ko na haram. Iyaye yau ba su damu ba yarsu ta aure mai kuɗi ko talaka, amma dai kawai in dai za a ba su, a ba su. Su abin da ya dame su ba aljanna ya dame su ba, duniya ta gani cewa yarsu ko ɗansu ya yi kuɗi ko ta aure mai kuɗi. Wannan shine burinsu. Now, cikin tambayan da ake yi wa yara idan an zo, tambaya na farko da ake musu shine, ke me yasa kike son shi? Ta ce dan yana so na, ina son shi. Ba ku san soyayya tsuntsu ba ne? Duk yanda kika yi da so yau, kika yi da so, akwai abin da dole ki riƙe makaminsa a hannu. Idan ba ki riƙe makaminsa ba, lokaci kaɗan ne in an ce miki taɓa soyayya da shi, ba za ki ba. Sai kin nemi abin da zai sa auren ya zama mai ƙauna, ƴaƴanki su zauna lafiya, ƴaƴanmu su zauna lafiya. Cikin kuskuren da iyaye suke yin za su ba wa ƴaƴansu aure yau, duniya ta canza. Allah ya yi rantsuwa da zamani domin shine zamani. Da mun yi aure ba a mana tests ɗin HIV ba, ba a mana tests ɗin hepatitis ba, ba a yi na ƙwaƙwalwa saboda drugs ba, ba a yi komai ba, amma yanzu ya zama dole. Haka ne ko ba haka ba ne? So iyaye nawa ne a nan suka san genotype ɗin 'ya'yansu, blood group ɗin 'ya'yansu? Nawa ne? Guda nawa suka sani a nan? Guda nawa ne ta san 'ya'yanta tana zuwa bayan wata 6 ta gwada suna da hepatitis ko babu? Sai kawai duk wanda ya zo za a zo a yi soyayya shekara 3, shekara 4, bata taɓa sani cewa wannan yarinyar tana da lafiya ko bata da lafiya ba. Tana da sickle cell anemia, za a ɗauke ta a je a kai, sai a ce a je a yi rufa-rufa saboda kawai mai kuɗi ne a bari, ko ɓarawo ne, ko ɗan luwaɗi ne, ko ɗan 419 ne, ba abin da ya dame ki, kuɗin kawai ya dame ki. Kuma majority iyaye mata, ke iyaye ki sun riƙe ki amana, ba su miki irin wannan auren ba, amma ke irin auren da kike so ki wa 'ya'yanki kenan yau. Wannan auren, ke ba kya son ki aure talaka, kin fi son aure mai kuɗi a huta. Wanda ciyar da yara haramun yana da cikin abin da yake kawo ifan a tarbiyyar yara yau. Ba inda za a ciyar da yaro haram wallahi a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Mata magabata, mata magabata don su taimaki mazajensu, abin da suke ci, ke yanzu idan an ba wa mijinki girma, an ƙara masa girma, idan an ƙara masa ci gaba, an ƙara masa wani abu, tunaninki shine exclusive da gwalagwalai, tunaninki shine latest mota da zaki hau, tunaninki zaki faso gari a ce ga matan wane. Ke wannan shine tunaninki. Dangi kwai da kwarkwata karkaf idan suka zo, abin da za su buɗe baki su faɗa shine, ai ɗan uwana ne wane, a'a wanmu ne wane, ai mijin ƙawata ne wannan. Dangin ma da ki sani ba, ko haɗu a mota da shi sai kin faɗa kin ce ɗan uwanki ne saboda ya samu mukami, saboda za a samu abin duniya. Ke baki san mukami masifa bace, bala'i bace? Baki taɓa tunanin wannan ba? Ba kya tunanin cewa mukamin da aka baki lokaci ne ki shiga Allah ɗaki, ki yi alwala, ki sujada, ki gaya wa Allah ya tsiratar da mijinki? Baki san wannan lokacin ba ne? Ke kina ganin lokaci ne da za a baki zani, kina murna, kin saba ɗaura shagwagwa shabu, ya je ya ɗauko zani, kin san kuɗinsa bai kai wannan kuɗin mutane ya ɗauka ciyar da ke, ki murnan wannan? Mata magabata idan mazajen su za su fita, abin da suke cewa shine, in suka bi su, ba cewa suke "Darling, honey, sweetheart, da Allah siyo min nama, honey, dan Allah in siyo min kaza." Ba kya tunanin yana da kuɗin ko ba shi da kuɗin. Mata magabata idan suka bi su cewa za su yi, za mu yi haƙuri da yunwan duniya kowane iri ne, amma ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama, ku nemo mana halal. Kulli yaumin idan sun waye gari tunatar da su suke su samo musu halal. Amma yanzu ba shine ba, yaki halal yaki haram. To yana daga cikin abin da zaki koya wa yarki ta samu lafiya a gidan aure. Yau shekara 12, shekara 12 muna neman na 13. Al Jazeera ta yi wani research akan mutuwan aure. Najeriya mu ne na biyu a mutuwan aure duk duniya. Duk duniya. Mun kyautata wa rayuwarmu? Mun kyautata wa rayuwarmu? Mu ne na biyu a mutuwan aure duk duniya. Da aka zo aka duba a ina ne, a Afirka ina ne, sai aka samu, of course, Hausa Fulani. Malamai suka je suka yi research, duba ina ne wannan mutuwan auren yafi, aka samu a mu ne. Da aka duba sai aka samu problem ɗinmu na farko shine bi'a, environmental problems. Ke baki yarda da cewa yarki kin koya mata magana ba, kin koya mata taku, kin koya mata sanin darajar mutum da kiman mutum da martabar mutum. Yarki ne tana zaune kina kallon ta a gida, kina koya mata zagin mahaifinta, da ita kike gulma a gida. Yarki ne da ita kike gulma a gida, da ita kike zagin makota, da ita kike ƙarya.
Kuma kina so ta zauna lafiya. Yarki ne kin je kin ci bashin kayan jere, kin zo kin jera a ɗaki. Kika gama jerawa, bayan kin jera, yarki ne kika koya wa sata ta je ta kawo dole dole. So idan mijinta ya ajiye kaya, kowane irin kaya ka za a sa hannu a ciki a ɗebo a kawo miki.